Duk abin da kake mata amma za ta raina ka saboda abu guda huɗun da kake yi. Na farko shine yawan ƙorafi da maimaita magana. Misali, ka gaya mata cewa ba ka son wannan abun. An jima ma ta yi wannan abun, ka maimaita, ka yi ƙorafi a kan shi. Me ya kamata ka yi? Ba ƙorafi da maimaita magana ba. Ta sake yin wannan abun ne ba don komai ba saboda tana so ta gane cewa da gaske kake yi ba ka son wannan abun. Za ta ƙara maimaitawa, za ta ƙara maimaitawa saboda tana so ta samu tabbacin cewa shin wannan da gaske yake yi, shi jagora ne kuma yana da guard na hana ni wani abu. Bari in maimaita zai ƙara magana, bari in maimaita zai ƙara magana. Okay, ƙarfinsa gaba ɗaya a magana ne. In yayi magana baya iya yin komai. To za ta ƙara maimaitawa, za ta ƙara maimaitawa, za ta ƙara maimaitawa har za ta ringa yi. Waton ba? Ita mace in ta fahimci wani abun da kake magana a kan shi ba ka son shi, in dai magana ne a baki, to mace za ta ringa maimaita wannan abun sai ranka ya ɓaci da hankalinka ka ji ma gaba ɗaya ranka ya ɓaci ka gaji da ita. Saboda za ta ringa maimaitawa because ita mace ba ta jin yaren magana a baki sai dai a aikace. A aikace misali, idan ta yi abu ka gaya mata ba ka son kaza, ba maimaitawa za ka yi ko ƙorafi ba. Kawai sai dai ka yi shiru. You understand? Ka janye mata duk waƴansu al'amuranta ba ka yi. To ita a tunaninta ta gane wancan abun ne da ta yi shi ya sa, to ita da kanta za ta gyara. Ita da ko kuma ka nuna za ka rabu da ita ba tare da baki ba, ka yi shiru kawai. Ka canja mata, ka daina kula da ita, ka daina damuwa da ita. To ita da kanta za ta gyara. Ba wai ƙorafi ko yawan maimaita magana ba ne yake sa mace ta gyara abu. Wannan na farko kenan. Na biyu shine ka nuna wa mace cewa za ka iya karɓan kowane irin wulakanci a kanta saboda son da kake mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mace ta gane cewa duk rashin mutunci, munanawa, rashin ɗa'a, rashin girmamawa, kowane iri ne in za ta maka, kai son da kake mata, kai you are ready to absorb it, za ka iya karɓan shi ko ta halin yaya. To daga ranar ta daina kallon ka a matsayin ɗa namiji wanda zai iya jagorantar rayuwanta. Sai ta laga-laga da kai, sai ta yi destroying ɗinka a matsayinka na ɗa namiji kuma daga ƙarshe ta ji cewa ba ta son ka, za ta rabu da kai saboda kai ka ƙi yadda ka zama namiji. Me ake nufi da namiji? Shine jagora, shine mai yanke hukunci, shine wanda baya karɓan rashin ɗa'a, shine wanda yake gaban mace. Shine abin da ake nufi da namiji. Namiji shine yana girmama mace, you understand? Yana mutunta ta amma macen tana mishi biyayya, tana girmama shi, tana masa abin da yake yi, tana damuwa da shi, tana son shi. Shine abin da ake nufi da namiji. Da zaran ka ce za ka iya karɓan komai, to daga ranan ta daina kallon ka a matsayin ɗa namiji. Wannan na biyu kenan. Na uku shine ɗaga muryanka. Lokacin da kuke magana sai ka ringa ɗaga murya. Mace ba ta respecting namijin da yake ɗaga muryar shi. Kar ka yadda ka ɗaga muryarta. Lokacin da ɗaga muryanka, to lokacin ta daina girmama ka, ta daina respecting naka. In dai mace ta gane kana ɗaga muryanka, za ta ringa yi da gangan saboda ka ringa ɗaga muryanka tana maka dariya a zuciya. Sai ta gama da kai fata-fata ran da akwai lokacin da sai muryanka ya dishe ma ba zai iya ɗaguwa ba. Amma shiru lokacin da ka yi mata, kar ka ɗaga muryanka, cikin lumana, cikin sauƙi, cikin raha, you understand? Cikin shiru, silent treatment za ka hukunta ta amma ba wai ɗaga murya ba. Kuskure ne ɗaga murya. Mace ba ta respecting namiji da yake ɗaga murya. Na uku, na huɗu shine mai musu da mace. Ba za ka iya yin nasara a kan mace da musu ba. Ko na misƙala zarratin ba za ka iya musu ba. Amma mace ta gane cewa kana musu da ita, ba za ka iya nasara a kanta ba. Musu da ita yana rage maka kima da daraja. Da zarar mace ta nemi ku yi musu sai ka janye kawai. Ko ka bar gun ko ka yi shiru. Kai ka nuna mazantaka, ka nuna kai namiji ne. Engaging musu da ita ya nuna cewa you are no longer a man, kai ba namiji ba ne, ka zama mace. Ina da littafi guda bakwai, dokokin soyayya, yadda za ka tsokani mace ka ba ta dariya, ka fahimci mace, ka fahimci rayuwa, soyayyar tazara, soyayya har aure, yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yadda za ka tare mace a hanya, yadda za ka samu kwarjini, duka guda bakwai. Ɗauki namba na a sama ka yi magana a WhatsApp.